Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 7, na marubuciya Kalisa Daidar. Wanda wata baiwar Allah ta nemi a ɓoye sunanta ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Domin ɗaukar nauyin littafi ko kuma tallata hajar ku a wannan channel ɗin tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayar mu. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Fakin Junaid ya ƙofar gidan Baffa, ya kashe motar sai ya buɗe ya sauka. Sanye yake da ƙananan kaya, yana tafiya a hankali ya isa gate, suka gaisa da mai gadi sannan ya shiga gidan. Baya buƙatar tambayar shiga don tuni ya hango. Yana isa bakin ƙofar yayi knocking, babu bata lokaci aka buɗe ƙofar. Ƙanwar Sudais ce ta buɗe ƙofar. Yana kallonta da murmushi, fuskar sa ya ce, "Good evening." Tana kallon shi irin kallon rashin sanin nan ta ce, "Welcome." Muryar Abba suka ji ya ce, "Junaid ne?" Junaid ya kasa da kai ya ce, "Ina yini, Abba?" Abba ya ce, "Lafiya lau. Zainab, ki kai shi ɓangaren kaka." Zainab na kallon Junaid ta ce, "To." Bin bayan ta yayi suka nufi falon kaka. Abba kuma ya fita riƙe da makullin motarsa. Da sallama Junaid ya shiga falon kaka, mami da ke tsaye riƙe da jakarta alamar za ta wuce ta juya tana kallon shi. Kaka ta kalli Junaid sannan ta kalli mami ta ce, "Wannan ne ɗan naki?" Mami ta yi murmushi ta ce, "Eh mana." Kaka ta ce, "A ba shakka kyakkyawa Bafulatani da shi, wallahi ya ma fi kyau ai da ganin ubansa yau." Mami da yana murmushi ta ce, "To sai na shigo da daddare kaka, bari in ji." Kaka ta ce, "A'a, ki zaman ki, kar ki wani wahal da kanki, ba gashi ina kula da ita ba, tsakanina da Allah fa nake kula da ita." Mami ta ce, "To shikenan mama." Daga haka ta fita falon. Kaka na kallon Junaid da ke tsaye har sannan ta ce, "To kai ko zauna mana ɗan nan." Ya zauna yana murmushi. Da cikin girmamawa ya ce, "Ina yini kaka?" Ta washe baki ta ce, "Lafiya lau, ya suna naka?" Ya ce, "Junaid Muhammad." Ta ce, "Junaid, sai ka ji kuma wai yarinya ta gurɗe ko? To ni kaina ban san yadda aka yi wannan bala'i ya faru ba. Amma dai na gode wa Allah tunda ba karyewa ta yi ba." Junaid ya ce, "Allah ya ƙara kiyaye gaba." Kaka ta ce, "Amin, kai dai. Dan ma uwarka na da fahimta, na lura da ita na lallaɓa Amadu bai ɗau abin da zafi ba, ka san sa da zuciya, kuma ka san shi ya tsinto makauniyar a titin Kano tana galantoyi." Junaid bai ce komai ba. Kaka ta ce, "To ka leƙa, tana bacci can uwar ɗaka, ka duba ta, amma ta fiye son jiki yarinyar." Dan bugewa da kafar yayi, amma duk makota babu wanda bai shigo gidan nan ba. Ke Zainab, kai shi ya ganta, kuma ban ce ki tsaya kusa da kumbona ba. Kin fi kowa min sace-sace a gidan nan. Kasa motsi Zainab ta yi, shi dai Junaid kansa na ƙasa. Kaka ta ja tsaki ta miƙe ta ce, "Hakanan suke min, ban isa ba su in sa su aiki ba. Ai dan kaga ta ki kai ka ko, to ba ruwa na, ba biye musu nake ba, tunda ‘'ya'yana na min biyayya ai shi kenan." Har ɗakinta ta kai Junaid ta ce, "Karanta." Junaid na tafiya hankali ya isa gefen gadon kaka yana kallon Hidaya da ke barci, haka ta juya ta fita, durƙusawa yana kallon kafarta. Ya kai hannu kan gwiwarta, ƙwace kafar ta yi tana turo baki alamar ta ji zafi, ta juya masa baya ta ci gaba da baccinta. Miƙewa yana tafiya hankali ya koma daidai fuskar ta ya durƙusa, bayan sakanni kusan 10 ya ce, "Ina ke muku ciwo?" Buɗe fararen idonta ta yi a hankali kamar irin za ta gan shi ɗin nan, ta shigo tana kallon space ɗin bata dai ce komai ba. Lokaci ɗaya kuma ta miƙe zaune ta ce, "Ina Abba?" Bai ce mata komai ba, ya ɗau ledar da ya gani a gefenta ɗauke da magunguna yana dubawa. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Junaid ya juya, Sudais ne tsaye a bakin ƙofar yana kallon su. Junaid ya miƙe shi ma yana kallon shi, Sudais ya ƙarasa ya ba shi hannu suka gaisa, sannan ya isa kusa da Hidaya ya ce, "Me ya kai ki wajen wanke-wanke har kika faɗi?" Hidaya na kallon inda ta ji muryar ta ce, "Ita ce ta kai ni wajen fa, ta ce sai na yi wanke-wanke." Sudais ya ce, "To ina ke miki ciwo yanzu?" Kafar ta na ta nuna mishi ta ce, "Amma, amma." Ya ce, "Amma me?" A hankali ta ce, "Kar ka taɓa." Kallon ta Junaid kawai yake yi, Sudais ya duka yana kallon kafar sosai ya ce, "Okay." Hannu ta kai tana laluba wajen.
Dan ta ga ta inda yake. Ta taɓa ƙirjin shi, shi dai kallonta kawai yake. Buɗe 32 set of white sheet ɗinta ta yi ta ce, Wannan sweet ɗin naka ya ƙare ko?" Ya buɗe ido ya ce, "Kina so ne?" Ta gyaɗa mishi kai ta ce, "Eh." Ya ce, "To bari in kawo miki." Ta ce, "Har da short bread ma." Juyawa Junaid ya yi ya fita daga ɗakin ya rufe ƙofar. Sudais ya kalli ƙofar sannan ya kalle ta ya ce, "Wane ne?" Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Shi ne ya bar ni a middle of road wai in wuce cikin gida da kaina bayan ya san bana gani, ni bana san shi." Da mamaki Sudais ya ce, "A ina kenan?" Ta ce, "A gidansu mana, kuma ina shan strawberry ya ɗauke min plate ɗin wai baya son sha." Tana faɗin haka ta turo baki. Murmushi Sudais ya yi ya miƙe ya ce, "To bari in kawo miki sweet ɗin in dawo." Ta ƙara buɗe haƙoranta ta ce, "To." Ya isa ƙofar ya buɗe ya fita. Zaune ya tadda Junaid a falo tare da kaka. Kaka na nuna shi ta ce, "To ka gan shi, sai dai idan ban ajiye abu ko wallahi, shi kuma wancan azzalumin ko magana baya yi, sai dai ya yi ta kallon ka yana fama da mugun abu a zuciya. Shiram na ji suna kiran shi kowa, shi ma dai Aliyu ne, amma gaskiya zan gaya maka zuciyarsa babu kyau. Yau na sake gaskata hakan ɗazu, to sai dai duk sunan mai gidana ne da ya yi hatsari ya rasu." Ko kallonta Sudais bai yi ba ya nufi ƙofa zai fita. Kaka ta ce, "Kuma wannan da kake gani 'yan matansa sun kusa dozin, har na gaji da su wanda suke gaishe ni. Yau fara ta zo, gobe baka, jibi mummuna, kai ga su nan dai. Ni dai na gaya masa ɗaya daga cikin yaudara ta kawai. Ni dai na gaya ɗaya daga cikin yaudarar ta kawai yake, to ita ce ta goma a zuwa gaishe ni. To na ga tana da hankali tana ta min aiki da goge-goge." Sudais ya mata wani kallo ya fita ya kulle ƙofar. Junaid ya ɗan yi murmushi ya ce, "To ni zan koma." Kaka ta ce, "Da waraka, har ina murna na samu abokin hira." Ya ce, "Zan dawo da daddare." Ta ce, "A to shi kenan, in ajiye maka abinci kenan." Wani murmushi da ya bayyana dimples ɗin shi yayi ya ce, "To sai na zo in Allah insha Allah." Ta ce, "Allah ya kawo ka, amma kadda ka ki zuwa ka bar min abinci na yi kwantai." Ya ce, "A zan zo." Miƙewa ya ta ce, "To ka leƙa ko ta tashi yarinya mana." Ya ce, "To." Daga haka ya shiga ɗakin. Zaune sami da ya ƙarasa kusa da ita ya kai hannu ya dunkuri goshinta ya ce, "Kina ji ina miki magana kika min shiru ɗazu ko?" Turo baki ta bata ce komai ba. Ya ce, "Sai na yanke wannan bakin." Tana jin haka ta ɓata fuska lokaci ɗaya ta fara shishshikar kuka. Zaro ido ya zauna gefen ta ya jawo ta jikinsa ya ce, "Ke wasa nake miki fa." Cikin rawan murya ta ce, "To shine zaka ce zaka cire min baki?" Ya ce, "A'a, ba zan cire ba, sorry." Ta ce, "Ina Farida?" Yana kallon idanuwanta ya ce, "Ta je Abuja." Da sauri ta ɗago kai. Nan ne garin mu ai. Yana kallon ta ya ce, "A ina Abuja?" Ta buɗe hannu alamar bata sani ba, sai kuma ta ce, "Yaushe za ta dawo?" Ya ce, "Nan ba da daɗewa ba." Sake ta ya miƙe ya ce, "Zan tafi." Ta ce, To ni ba zan sake zuwa wajen mami ba kuma, ni ina tsoron wannan matar." Junaid ya buɗe ido ya ce, "Me yasa?" Ta ce ta ce, "Tana ma kowa masifa kuma tana aiki na bana ganin hanya." Murmushi ya sosai ya ce, "Mami za ta zo ta tafi da ke." Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "An jima zan so da daddare." Ta gyaɗa mishi kai alamar to, sannan ya juya ya fita a ɗakin. Da daddare Junaid ya zo gidan Baffa kamar yadda ya yi ma kaka alkawari. Kaka na can uwar ɗaka, Hidaya kuma na zaune a falon da plate ɗin tuwo a gabanta. Da sauri kaka ta fito jin an buɗe ƙofa, ganin Junaid ta washe baki ta ce, "Ka zuwa shi Junaidu?" Gaishe ta ya ta amsa tana washe baki ta ce, "Bari in gama gyaran gadon in fito." Ta yamutsa zanin gadon. Daga haka ta juya ta koma ciki. Junaid ya ajiye leda hannunsa ya koma inda Hidaya take. "Me yasa baki cin abincin?" Kamar jira take ta fashe da kuka, a hankali ta ce, "Ni ban iya ci ba." Zaro ido yana kallon tuwon da miyar vegetable gabanta ya ce, "To me zaki ci?" Ta ce, "Ina so na sha tea." Ya kara wa ido, buɗe ƙofar aka yi ya juya. Wani dogon matashi ne shi ma ya shigo falon sanye yake da tirikwata da polo. Shirin ya karasa cikin falon yana ɗaga hannu ba tare da ya yi zamansa ba tare da ya kula ba ya zauna akan kujera. Haka ta leko don ganin waye kaka. Tana ganin Shirin ne ta haɗe rai sosai, dawowa ta yi Dawowa kai ka kashe mu lokaci guda ko? Ɗauke idon sai da kallonta ya fi wayarsa ya mai da dubansa kai. Kaka ta ce, to idan ma mun mutu bayan ka tafi Junaidu na shaida. Ehe, daga haka ta koma ciki. Ba da wani lokaci ba sai ga ta fito tana washe baki, sannan Junaidu barin ka maka abincin naka. Junaidu ya murmushi ya ce to na gode. A gabansa ta jera masa abinci, shi dai bai ce komai ba. A ƙoshe yake za ta wuce ta gaban Shirin kamar ana takura shi yana cewa ya ce ina yini. Ta yi kamar ba ta ji shi ba sai ga ta ta dawo ta ce to ka ci abinci mana Junaidu. Junaidu na murmushi ya ce to. Sauka ya buɗe woma ɗin ya ga shinkafa ce da lafiyayyen miya da ya ji nama, sai ga wani bowl da aka yanka kayan ganye. Kallon Hidaya ya yi da filet ɗin tuwon gabanta sannan ya kalli kaka da ke ƙoƙarin share bakin ƙofarta. Matsawa ya yi kusa da Hidaya, murya can ƙasa ya ce za ki ci shinkafa? Da sauri ta gida mishi kai. Ta gefen ido Shirin ke kallon su. Junaid ya ɗau filet ya ɗiba shinkafar da miya da nama ya ɗauke tuwon ta fara kacaccalawa ya je mata shinkafar akan idon kaka da ta saki tsintsiyar hannunta ta miƙe da sauri ta ce la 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 kar ka bata, gantalalliya ce, wai bata iya cin tuwo ba, to uwar me za a bata? Ko a gidan Ahmadin da ya tsinto ta ma ai tuwon ake ci, balle nan mu ba wasu masu kuɗi ba ne da za ta ce ba ta cin tuwo har da hawayenta. Shinkafar kuma iya cikin ta ne, iya cikin ka ne, ni ma tuwon na ci. Idan aka ce za a biye ta tata har sai ta lalace, Allah ya tambaye mu. Hidaya dai sai zara ido take kamar za ta yi kuka, ta dafe filet ɗin shinkafar dan kar ma a ɗauke. Junaid ya ce kaka na fi son tuwon ne shi yasa. Kaka ta saki baki ta ce Allah? Yana murmushi ya ce eh. Ta taba baki ta ce to Allah ya raba bawa da wahala, don ko na wahala gun neman shinkafar nan da miya to ai sai ka ci tuwon, ita kuma sai ta karata da shinkafar, duk da ni dai ban bata ba. Ka ji min yarinya sai da mugun hali. Tuni Hidaya ta fara cin shinkafar ta. Idan akwai abin da Junaid ya fi tsana a rayuwarsa to sai kallon tuwon yake, yana tunanin ta wani side zai fara ci. Da cokali ya ɗebi tuwon ya kai baki yana ci da ƙyar. Miƙewa Shirin ya mai da wayarsa aljihu ya nufi ƙofa. Ya bi ta gefen kaka ya fita. Kaka ta miƙe ta ce kai ka dai gani ko mugun hali har tsiro sai da yayi a jikin shi. Tur Ahmadu dai bai yi sa'a ya bai shi sa'a ba ya haifi jarabar duniya kawai. To ba gwara mun su des ba ni. Ta sake bin ƙofar Junaid da kallo dan ya dai ga Shirin na kama da Abba, amma bai yi tunanin ɗansa ba ne. Hajiya Maryam ce zaune a falonta ita kuma kai ka ce rasuwa aka yi mata, duk ta fita hayyacinta. Idan na nata dira kumbure ga Hajiya Sadiya, Hajiya Kyauta har da Hajiya Amina da dai ƙawayenta gaba ɗaya su bakwai, sai da 'yan uwanta uku. Hajiya Zaliya ta ce banda ma doɗewar tunani da ƙwaƙwalwa ke har kya ɗau shawarar wannan tsohuwar da shekara da shekaru kuna ɗauki ba daɗi da ita. To duk gari kowa cewa yake ita ce ma ƙarfin auren baristan, ita ta matso da auren ma aka yi da wurwuri. Momi ta fashe da matsanancin kukan takaici amma ta kasa cewa komai. Hajiya Safara'u ta ce to kuma me yasa duk tsawon lokacin nan kika ki kunna waya fi sabilillah? Cikin rawar murya Momi ta ce ita ta sa in kashe waya, wai sai na bashi wahala kafin ya gano inda nake da yara, kuma kusan kullum sai mun yi waya da ita ta yi ta shirga ni wai Ahmad na nan duk ya ɗaga hankali ana ta nema na gari gari har rahoto ya kai ma 'yan sanda, ko abincin kirki baya ci da mun gama wayar kuma sai ta ce in kashe da sauri. Mutanen falon suka kwashe da dariya cike da Hajiya Amina. Momi ta rai tana bin su da kallo. Hajiya Sadiya na kyakyatawa ta ce ban taɓa ganin makirar tsohuwa irin matan nan ba, gaskiya ta shaki da yawa, lokaci ɗaya ta rama duk abubuwan da kika dinga mata tana zaune a gidan nan. Momi ta miƙe ta ce to bari ku ji wani abu, ba don ba daban da ni da abina zan iya yi ba ne kan tsinannen auren da barista ya sa nake kuka ko hankali na ya tashi, ba wai don ba ni da abin da zan yi ba ne, a kuka nake saboda takaicin da yarinta ta ba a min kishiya ba sai yanzu. Kuka nake saboda irin cikanin da mutane da cikanin da barista ya yi ba zan Cika bakin da ya dinga min ba zai taɓa min kishiya ba, kuka nake saboda makircin annamimiyar tsohuwar nan da ta haɗa min. Ita kuma wannan mata da ta yi kuskuren auren mijina, ina jiran shigowar ta gidan nan, wallahi sai ta gwammace ba ta taɓa sanin barista ba. Ita kuma wannan yarinya da aka min kishiya ta dalilinta. Wani murmushi momi ta yi ta ce da farko zamanta gidan nan kirkake ne, sannan kafin ta tafi sai na tabbatar da shaida ta za ta bar wannan gidan har girmanta ba za ta manta ba, sannan a makanta za ta tsaya har ƙarshen rayuwarta. Wallahi ba na jin kishiyar da aka min kamar yadda nake jin yarinyar nan a raina, ita ce silar rugujewar duk wani farin ciki nawa. Hajiya Kyauta ta ce. To nan dai da kwana 2 za su tare da uwar kwantata, ke dai gashi kin samu an sauya miki komai na ɓangaren ki kamar ke ce amaryar. Amma ni tun da nake ban taɓa ganin irin haka ba. Anya ba aljana barista ya kwaso ba mai son tarwatsa miki gida? Gashi ma tana kan yin haka tunda ta sa an rangaɗa miki kishiya yar boko yar gayu. Momi ta ce za mu ga wanda zai tarwatsa wani da ni da ita. Na face muku yanzu ni ba ma da kishiyar zangoga ba. Babba ne a tafe ya buɗe ƙofar ɗakin kaka da sauri jin ihun da Hidaya ke yi ya shiga shi ma. Shigowarsa kenan daga masallaci an idar da isha. Kaka ce ta danne ta sai shafa mata wani magani kamar rob take a kafan da ke ciwo. Bafe ya buɗe baki ya ce me haka kuma baba? Kaka da ke ta haɗa zufa ta ce to sai a biye mata tana ɗingishi ba za a sanayi ba, so ake ta dawo gurguwa ga makanta abin ya tare ya maɗana yawa da wanne ake son ya ji. A hankali fa nake mata amma da yake munafuka ce algunguma, dubi tunan asirin da take ma kamar wacce nake yankawa. Bafe ya ce dan Allah ki ƙyale ta baba. Tana shan magani a hankali zai bar mata ciwon ai. A fusace kaka ta ce maganin banza maganin bature, ka san daga wani ƙasa aka kawo min wannan ɗin ne nake shafa mata, ku dinga kallo na kamar ban san me nake yi ba. O na ki na ƙyale ta sai ka ce ita sai ka ce sai ka zo ka ƙwace ta. Ita dai Hidaya bata fasa ihun da take ba tana kiran Abba aka buɗe ƙofar. Sudais ya shiga falon da sauri shi ma daga masallacin yake. Bude baki yana kallon kakar tashi ta ce kai ka ji ubanka da wani magana Sudais, daga taimako fa zai min rashin kunya, ita kuma yar banza magani fa nake shafa mata. Sudais ya ce to kaka ba ke kika sa ta wanke-wanken ba, ai sai ki bari ya lokacin da kafar yayi warkewa ya warke da kansa. Yanzu hakan da kike mata idan kika sake ji mata wani ciwon ba. Kaka ta tura Hidaya fusace ta ce ni dai Allah ya isa wallahi, ya za ka dinga cewa ni na sa ta wanke-wanke, ga yarinya dai da bakinta ko ba ta da ido ai sai ku tambaye ta ta faɗi gaskiya mana. Kawai kawai an mayar da ni ƙaramin mutum a gidan nan saboda ana bani abinci a kwano. Banda zalunci mai zai sa in sa makauni wanke-wanke idan ba ita ta buƙaci yin hakan ba da kanta. Juyawa Baffe ya fita daga falon su dai ya jira har ya rufe ƙofar sannan yana nuna ta ya ce ke dai kawai baki son gaskiya, ki yarda kawai kin kusa karya 'yar mutane kin sa ta wanke-wanken da kika tara a kwana 5. Kaka ta fashe da matsanancin kuka tana jawo ɗan kwalinta za ta yi yankici da shi. Sudais ya ɗaga Hidaya suka fita a falon ya kulle mata ƙofar ta yana murmushi. Hidaya da ke ɗingishi tashin hankali a fuskar ta ta ce please ka wuce da ni wajen Abba kar ka dawo da ni nan. Kallon ta yake bai ce komai ba har ya isa stairs. Ɗaukar ta ya wuce sama da ita daidai zai ajiye ta sai ga ummarsa ta fito daga fat ɗinta. Tsaye ta yi tana kallon shi da mamaki fuskar ta ya ce, sannu da gidan umma. Bata amsa ba ta ce, ka same ni a falo na yanzu nan. Daga haka ta yi wucewarta. Ɓangaren anti ya shiga yana riƙe da Hidaya. Anti da ke zaune saman dadduma ta idar da sallah ta ce, ta ya kaka ta yarda ka fito da ita? Ɗazu da rana kirikiri ta ki yarda in fita da ita, wai ba ruwanta 'yar amana.
Wai ba ruwanta, 'yar amana ce. Su da sai dariya ya ce, ai tana can na baro ta tana kuka. Anti ta ce, kai dai baka gudun abun magana ko Aliyu? Ya zaunar da Hidaya saman kujera ya ce, dan ne ta fatai tana ihu, wai magani take shafa mata a kafar. Dariya anti ta yi, ya juya ya ce, ina zuwa, umma na kira na. Ta ce, amma za ka dawo a? Ya ce, eh, zan dawo. Da haka ya fita. Dawowar da bai yi ba kenan har 12n dare ya yi. Hidaya har ta gaji da tambayar anti ko ya dawo. Anti ta kai ta bathroom ɗinta ta yi fitsari, sannan ta kwantar da ita saman gadonta. Nan da nan bacci ya ɗauke ta, yaranta kuma suna ɗakin su dama. Anti na kwanci har ta fara bacci, ta jiyo ana bugun ƙofa. Ta miƙe ta kunna wutar ɗakin tana kallon agogo, ta isa ƙofar ta buɗe. Baffa ta gani tsaye, kafin ta ce komai ya ce, yarinyar nan tana nan ne? Da mamaki anti ta ce, tana nan har ta yi. Hango kaka da ta yi tsaye bakin ƙofar falo ta kicin kicin da fuska ya sa ta shiru. Baffa ya ce, to fito da ita. Anti ba ta ce komai ba, ta juya ta koma ɗakin. Sai a sannan ta girgiza kai ta shiga ta da Hidaya. Tana riƙe da hannunta har sannan tana magagin bacci suka fito falon. Kaka ta ce, an bani amana saboda an ce muku ban san girman amana ba, za ku cuce ni ku ɗauke ta. To ban me za ta miki a nan ɗin ban da gulma Hauwa? Wallahi Umaru kasa bacci ne, gani nake kawai Allah na fushi da ni idan Amadu ya ji wai an ɗauke ta. To ba ruwana, a maido min da abata. Baffa dai bai ce komai ba, kaka ta wuce hannun Hidaya na anti ta fice daga falon. Hidaya da baccinta ya fice a idan ta jin muryar kaka ta dinga binta kamar za ta yi kuka. Baffa ya girgiza kai yana kallon anti ya ce, to Allah ya kyauta. Dariya ta yi ta ce, hala har ka fara bacci. Ya ce, na yi bacci mana dama. Daga haka ya yi mata sai da safe ya fita. Kaka na shiga ɓangaren ta ta kulle ƙofar ta ce, gantalallen yaro kawai, in sake ganin shi a falo na idan ban ja Allah isa ba. Faran da ta rage ma Hidaya ta ɗauko mata ta ajiye a gabanta ta ce, gashi nan ba zan shanye ban baki ba, Allah ya tambaye ni duk da mugun halinki. Hidaya ta taɓa kofin a hankali ta kai baki ta fara shan fura kamar za ta yi kuka. Washe gari Juma'a da safe mami ta zo tafiya da Hidaya. Kaka ta kwaso kayanta da ta wanke ta ninke su fes ta ce, sai kin sa ido sosai kan yar nan, shegen son jiki ne da ita kamar mage, ba za a fake da makanta a cuce ta ba. Mami ta ce, to mama. Kaka ta ce, to har yanzu baki saka ranar tarewa bane kuma ba a fa wasa da igiyar aure. Mami ta ce, yanzu haka can gidan za mu wuce gaba ɗaya. Kaka ta ce, to alhamdulillah, kin ji dai duk da siyar da na miki ranar nan aiko. Yanzu haka matar na can ta dawo, babu ke babu ita. Mami ta murmushi ta ce, insha Allah. Sai kusan 11 suka bar fat ɗin kaka tare da Hidaya. Wani mami ta yi tare da daidai gate ɗin gidan Barista Ahmad, mai gadi ya buɗe, ta ja motar zuwa ciki ta yi parking a space ɗin da yin haka. Da taimakon ta Hidaya ta fito a motar tana riƙe da hannunta suka nufi wajen shiga main falo. Shirin ne zauna a balcony ɗin da system a gaban shi, tun daga nesa ya kalle su ya ɗauke kai. Ya ci gaba da abin da yake a laptop har suka iso balcony ɗin. Mami bata kalle shi ba ta ce, cire takalman ki Hidaya. Hidaya ta fara cire takalmin kafar ta, mami ta ajiye su a gefe. Ita kam dama bata cire nata ba, da shi ta shiga tana buɗe jakarta don fidda wayarta da ke ringing. Ta daga ta kai kunne. Hajiya Amina mahaifiyarsu da ce a falon da momi, sai Hajiya Sadiya da Hajiya Kyauta. Kallo ɗaya mami ta yi musu cikin siririn gilas ɗin idonta. Ta riƙe hannun Hidaya ta nufi ɓangarenta tana cewa, ai kotu ma ba za ta ba da belinsu ba, kes ɗinsu daban, ba zai yi ba ma, so kar ku ji komai, ku riƙe zan kira ku anjima. Tana faɗin haka ta katse wayar ta fiddo da makullinta don buɗe ɓangarenta wanda aminiyarta da sista ɗinta suka zo tun jiya suka yi gyare-gyaren da ya kamata. Tana shiga ciki riƙe da Hidaya ta kulle ƙofar a hankali. Hajiya Sadiya ta ce, taɓeja, lallai kina da aiki babba a gaban ki Maryam. Idan baki hankali ba wannan farar matar da ya ƙwace miki gida ta shigo yi. Ke kin ji wani kamshi da take zuba kuwa? Kalli fa ko kallon arziki bata mana ba, sai zancen kotu da beli take.
Da takalmi ma ta shigo falon don rainin wayo. Hajiya Maryam da ta ji kamar zuciyarta zai fashe don kishi bata dai ce komai ba, ta shiga nazari iri-iri a zuciyarta, tunani take ta ina ma za ta fara. To nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalama, kwana lafiya.